Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Akan ƙauna ba ni canzawa, dalili na za ki dubawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Jizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Mama Zainab da Hindu suka yi charko-charko suna jiran dawowar Baba Ismail. Domin kuwa tunda suke da shi bai taɓa kaiwa wannan lokacin bai dawo ba. Tun fa lokacin da ya fita sallar asuba, gashi har an yi sallar la'asar. Suna cikin wannan jimamin ne suka ji sallamar Baba Ismail. Nan ku cikin azama, Mama Zainab ta taso da sauri, ta zo gurin Baba Ismail ɗin take tambayarsa, "Malam, lafiya kuwa? Tun lokacin da ka fita sallar asuba baka dawo ba sai yanzu?" Da gudu ita ma Hindu ta fito daga cikin ɗakinta ta rungume baban nata, tana masa sanda zuwa. Haka Mama Zainab ta yi saurin zuwa ta shimfiɗa musu tabarma, dukkaninsu suka samu guri suka zauna. Ta je ta buɗe randa ta ɗebo masa ruwa mai sanyi ta bashi ya sha. Bayan ya sha ya yi hamdala ga Allah, ya ce, "Allah mun gode maka da kayo ruwa. Allah ya ƙara mana lafiya darajar ma'aiki." Abinda Baba Ismail ɗin ya faɗa kenan bayan ya gama shan ruwan, domin kuwa ba ƙaramin ƙishirwa yake ji ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sauke ajiyar zuciya ya yi sannan ya dubi Mama Zainab ya ce, "Kun ji ni shiru ko? Wallahi ni ma hankalina yana nan gurinku, don na san za ku damu sosai. Kuma ba komai ne ya jaza mu rashin dawowa ta gida ba, sai rashin lafiyar Baba Yawale. Dan da ƙyar ya idar da sallar asubar a masallaci. To ko da ya gama kasa tashi yayi. Nan da nan muka yi gurin shi. Ganin ko magana ya kasa yi, ya dafe ƙirjinsa kawai da hannayensa. Shi yasa Yaya Salis da shi ma ya zo sallar a masallacin ya ba da umarnin kada a ɗauke shi zuwa gida kamar yadda wasu ke cewa. Zai fi kyau a wuce da shi asibiti kai tsaye. To fa kowa sai ya aminta da hakan, don sun gano cewa ba a ɗaukar ciwo a kai shi gida a jinginar. Duk da dai lafiya ta Allah ce, to amma shi ya ce ka nemi sauƙin magani a wajen bayansa da ya baiwa baiwar damar sanin hakan don samuwar lafiyar sauran bayin nasa marasa lafiyar. Sai da Yaya Salis ya koma gida ya ɗauko motarsa sannan muka tafi asibiti. Wayashe su yajin aiki suke yi, shi yasa muka juyo muka nufi asibitin su Khalifa, tunda dama asibiti ne mai zaman kansa. To ana aka karɓe shi emergency, aka shiga da shi, aka fara dudduba shi. Kina kallo tun asuba fa, wallahi sai yanzu muka samu muka dawo gida ni da Yaya Salis. Dan shi Baba Yawale sun ba shi kwanciya sakamakon hawan jininsa da ya taso masa lokaci guda. Ga kuma zazzaɓi da tarin da yake yi babu ƙaƙƙautawa. Amma yanzu jikin nasa alhamdulillah, tunda ya samu barci, shi yasa ma muka taho gida, dan ni komawa zan yi can wajensa da zama, tunda mu ne dai dolen nasa makusantansa a yanzu masu kula da shi. Mama Zainab ta ce, "Kai subhanallah, Allah ya bashi lafiya." Hindu ta ce, "Amin," don har a cikin ranta ta tausaya wa mai ran ƙarfen nata. Suka yi shiru babu wanda ke cewa komai don matuƙar tausayin Baba Yawale da ya tasiri a zukatansu. Babban abin da ke tayarwa da Baba Ismail hankali shine tunaninsa ina zai samo kuɗin da zai biya asibiti da kuma sauran hidimar can. Shiru ya sake yi kawai yana kiran Allah a ransa. Suna cikin hakan ne suka ji sallamar almajirai wajen su 10. Kowanne kansa ɗauke da buhun shinkafa, wani kuma taliya, wasu manja, wasu man ƙuli, wurin jarkoki biyar biyar, kamar dai yadda buhunan shinkafa da na masara da kuma katan ɗin taliya da makaroni suka kasance da yawa su ma. Don wani zai yi tsammanin cewa idan ya ga kayan wani ɗan matashin shagon sai da kayan masarufi za a buɗe. Sai da ya sallama almajiran da suka gama shigo da kayan duka, sannan ya zauna aka gaisa. Ya dubi Baba Ismail ya ce, "Kaga ko yanzun nan tafiya ta kama ni can garin da na baro. Yayan mamana ne ba shi da lafiya. Kuma tare da maman za mu tafi da iyalan nawa gaba ɗaya domin mu dubo jikin nasa." Sosai su Baba Ismail suka jajanta masa akan rashin lafiyar yayan maman Salis ɗin. Ya ci gaba da cewa, "Ga abinci nan ƙanina," sannan kuma ya ɗan karkata aljihun rigarsa ya ƙirgo musu kuɗi ₦150,000 ya miƙa wa Baba Ismail ya ce, "Wannan kuma ka yi hidimar da ta taso a gida." Sannan ya sake ƙirgo ₦60,000 ya sake miƙa wa Baba Ismail ɗin ya ce, "Wannan kuma a siya wa Baba Yawale komai yake buƙata. Na riga na je na gama biyan kuɗin gado har na tsawon kwanakin da suka ce zai yi a can da kuma kuɗin magunguna." Nan ya miƙa wa Baba Ismail bil ɗin asibitin da kuma ƙa'idar yadda Baba Yawale za a dinga bashi magungunan nasa har jikin nasa yi daidai.
Sosai Baba Ismail ke fitar da hawaye bayan gama karanta bil ɗin da ya yi, da shi a tunaninsa ba don Allah ya kawo musu Yaya Salis ɗin ba, ta yaya za su iya biyan waɗannan maƙudan kuɗaɗen? Haƙiƙa asibitin ba na irinsu ba ne marasa ƙarfi. A haka ya hau godiya da faɗin, "Na gode sosai Yaya Salis, Allah ya ƙara arziki mai amfani. Haƙiƙa ka riƙe zumunci, ka dawo kana mana abin da ɗan uwana ya gaza yi mana shi a rayuwa, wato taimakawa rayuwar da muke ciki ta buƙata. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji ƙan magabata." Dafa shi Daddy Salis yayi ya ce, har da su Baffa da Inno da sauran musulman duniya baki ɗaya. Sannan kuma shi ma yayan naka zai dawo ya kuma soka kai da iyalanka, ya ƙaunace ku da izinin Allah. Wata rana sai dai labari, ka ji ko ƙanina? Gida masa kai Baba Ismail yayi cikin ƙirƙiro murmushi, sannan Salis ya ce, "Yauwa, kuma insha Allah da zarar na dawo zan sa a gyara gidan nan yadda ya dace, kuma sai mu zauna da kai ka faɗa min kalar sana'ar da kake son farawa. Ka daina zama a bakin hanya kana sai da kayan miya, don sam ba na son hakan har a cikin raina. Kuma ma sai ne ta ganin cewa kamar mutane za su zage ni akan na kasa taɓuka maka komai duk da yadda muka taso cike da zumunci na 'yan uwa." Girgiza kai Baba Ismail yayi ya ce, "Ba za a zage ka ba Yaya Salis, domin halak ɗina na fito nema. Don haka duk wani mai kaifin tunani ba zai zage ka ba ko ya ga laifinka. Duba da yadda ɗan uwana na jini yana raye bai zame min dole ba, amma kai gashi ka zame min." Hararan Daddy Salis ɗabi'un ƙanin nasa Ismail yana burge shi akan yadda yake nuna tawakkali da kuma abin duniya bai rufe masa ido ba. Kafin ya ce wani abu wayarsa ta yi ƙara. Ganin matarsa ce, wato maman Baby Amnat, ya sa shi miƙewa da faɗin, "Ni na wuce ƙanina, suna can suna jira na, za mu tafi." Da sauri Hindu ta ce, "Daddy, please idan kun dawo za ka kawo min Baby Amnat ta kwana a nan?" Murmushi Daddy Salis yayi ya ce, "Kullum sai ta yi min zancen ki, ita dai Aunty Beauty kawai take son gani. Har ma fa ta faɗa wa mamanta. Amma da zarar mun dawo insha Allah zan kawo miki ita Hindu." Cike da murmushi ta ce, "Yauwa Daddy Salis, na gode, a dawo lafiya." Sai da Baba Ismail ya raka shi waje, sannan ya dawo ciki. Zamansa ke da wuya wayar Mama Zainab da ke cikin ɗakinta ta hau ƙara. Duban Hindu ta yi ta ce, "Je ki miƙo min ita Hindu." Ko da ta je ganin sunan Mama Jamila, wato mamar Mama Zainab ɗin ta yi, ya sa ta fitowa da sauri ta miƙa wa maman nata tana cewa, "Ƙawata ce ke kiranki ashe mama." Hararta Mama Zainab ta yi ta ce, "Ki fa kiyaye ni Hindu, na faɗa miki fa." Dariya Hindu kawai ta yi ta koma ta zauna kusa da Baba Ismail. Mama Zainab bata sake bin ta kanta ba, ta ɗaga wayar da yin sallama tana cewa, "Mama, barka da maraice." Shiru ta yi tana sauraron maganar Mama Jamila ɗin. Da sauri suka ji Mama Zainab ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ya rasu mama?" Duk ta ruɗe cewa take yi, "To, to, to, gani nan zuwa." Da sauri ta kashe wayar. Baba Ismail na tambayar ta wane ne ya rasu? Cikin zubar hawaye Mama Zainab ta ce, "Kaka Liman ne, wato baban Mama Jamila da ke zaune a garin Zaria. Allah ya masa cikawa yanzu yanzun nan." "To, tashi zaki yi mu je tare." Cikin goge hawaye Mama Zainab ta kalle shi ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Ka manta da Baba Yawale ne da ke kwance shi ma a asibiti?" "To Zainabu, ai na ga mutuwa ce ta kau da komai ko? Duk da haka dai, kaga Baba Yawale na buƙatar ka a wajensa. Kada kuma wani abin ya taso babu makusantansa a wurin. Ka bari ko da yaushe ne sai ka je gaisuwar, tunda akwai larurar da ta hana ka tafiya. Zan kuma sanarwa da mama. To amma tare da Hindu za ku je ko? Tunda kin ga gidan yanzu zai zamto babu kowa, tunda ni kuma zan dinga zuwa kwana a asibiti wurin Baba Yawale." Girgiza kai Mama Zainab ta sake yi ta ce, "Ba tare da ita za mu tafi ba, tunda ita ce za ta dinga yi muku girki tana kaiwa asibiti da sauran ayyukan gida." Shiru Baba Ismail ya yi, bai san me yasa Zainab ke da kaifin hankali ba, duk da ake cewa kwakwalwar mata ba ta ja sosai. To shi kam ya musanta hakan, dan matan ma suna suka tara. Akwai 'yan baiwa kamar su Zainab ɗinsa, kuma bugu da ƙari ga wadataccen ilimin addini da ta shawo a gidansu, musamman a wurin babanta Malam Zayyanu. "To, shikenan Zainabu, ki min gaisuwa idan kin je kafin na zo nima." Miƙewa Mama Zainab ta yi don ta haɗa 'yan kayanta da za ta je da su. Hindu kuwa binta ta yi da kallo, tana tunanin abubuwan da suke ta samun su a yau na jarrabawa ta rayuwa, wacce dole daman jarrabawa ta dinga riskar mumini ko don gwada yawan imaninsa kamar yadda ya zo a cikin hadisai ingantattu. Tashi ta yi ta bi bayan Mama Zainab ɗin zuwa ɗakinta. Daidai lokacin da Mama Zainab ta gama zuge jakar 'yan kayanta kala huɗu da ta saka a ciki. Kamo hannunta Hindu ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma mama, ni kaɗai ce zan dinga kwana a gidan nan yanzu?
Wallahi mama, sai nake ji kamar ma zan dinga jin tsoro, ba zan iya kwana ba. Zan dinga dai zuwa gidan Baba Ɗahara ina kwana har ku dawo. Ajiye jakar Mama Zainab ta yi, ta kamo hannun Hindu ta ce, sanin kanki ne ba na son kina fita waje ko da yaushe Hindu. Ki daure ki yi zaman ki a nan cikin gidanku. Kada ki je ko ina ki takura wa baba. Tunda kina ganin dai yaran gidanta duk sun zo mata hutu. Kuma gashi babu wani isasshen fili a ɗakin nata. Kada ki takura su dan Allah, ki zauna abinki a nan gidan, kin ji? Dan gagalo murmushin dole Mama Zainab ta yi tare da ɗan jan hancin Hindin, sannan ta ce, ki ma daina jin wani tsoron zama waje ɗaya, don ko ba jima ko ma daɗe za ki je ɗakin mijinki. Kin ga kuwa tsoro ya kau, tunda shi ma zai dinga fita neman muku abin da za ku ci, ba wai zaman gida zai yi tare da ke ba. Ke ma a haka za ki ga har kin samu 'ya'ya abokan zama waɗanda za su dinga taya ki hira. Dan murmushin jin kunya Hindu ta yi, bata ce komai ba. Ta sungumi jakar maman nata suka fito ita da Baba Ismail, suka raka ta har gidan Mama Jamila. Bayan guzuri isasshe da ya bata, sannan suka dawo. Ko zama ba su yi ba, Baba Ismail ya ce su koma asibiti. Suna isa kuwa cikin ikon Allah babu jimawa Baba Yawala ya farka. Sannu suke masa a cikin murna. Sai ga Dr. Mus'ab ya shigo ya ƙara duba shi, sannan ya juyo ya dubi Baba Ismail ya ce, yanzu za ku iya bashi abinci ya ci, amma mai ɗan ruwa-ruwa haka. Daga haka ya matsa kusa da gadajen sauran patient ɗin yana ci gaba da duba su. Duban Hindu Baba Ismail yayi ya ce, kin ga tashi mu je, sai ki je gida ki ɗan dafa masa wani abin sai ki dawo ki kawo. Ai za ki iya gane asibitin ko? Ta ce, eh baba. To in ga wannan, ya miƙa mata ₦2,000 ya ce, sai ki yi abin da ya dace. Karɓa ta yi suka taso za su fito. Suka ƙara haɗa ido da Dr. Mus'ab. Tsaki ta ja don tun da ya shigo ya ganta, ta lura da kalar yawan mugun nacin kallon da yake mata. Ita fa ta tsani kallo kwata-kwata. Lokacin da suka fita harabar asibitin, shi ma Dr. Khalifa ya fito daga ofis ɗinsa. Kot ɗinsa sakale a kafaɗarsa, don babu wanda ya lura da junansu shi da su Baba Ismail. Sai kawai suka ji muryar Dr. Mus'ab da ke tafa a bayansu yana ɗan ɗaga muryarsa ya ce, Dokto ɗan tsaya mana. Dakatawa Khalifa ya yi bayan ya buɗe motarsa ya saka jakarsa a ciki sannan ya juyo. Ai kuwa ya yi arba da su Baba Ismail da Hindu da ke gefensa suna tafiya. Cikin mamaki ya yi sauran zuwa gabansu ya ce, Small Dad, kun zo dubiya ne asibitin namu? Daidai nan Dr. Mus'ab ya ƙaraso wajen, zuciyarsa a cike da mamakin daman Dr. Khalifa ya san su ne? To in dai haka ne, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen saka abokin nasa ya yi masa jagorar samun auren kalar wannan zuƙaƙƙiyar yarinyar da ya ji ta kwanta masa a rai tashin farko. Baba Ismail ya ce, a'a yaro na, Baba Yawala aka kwantar ai a nan ɗin. Cikin mamaki ya ce, Baba Yawala kuma, a wane ɓangare aka kwantar da shi? Carab Dr. Mus'ab ya ce, mutumina, patient ɗin ai ɗan ɓangaren mu ne ba naku ba. Ya yi maganar cikin tsokana. Tsaki Dr. Khalifa yayi ya ce, duk da haka, amma ka san ta kowane fanni, ina zagayawa dai ko? Ɗan murmushi Baba Ismail yayi ya ce, yanzu ma mun fito ne zan nema wa Hindu abin hawa. Za ta je gida ta ɗan dafa wa Baba Yawalan abinci. Ok, small dad, mu je sai na sauke ta a gidan, tunda ni ma can zan je. Baba Ismail ya ce, ab, to shikenan ma. Hindu, ga ɗan gida nan, maza ki je ku tafi. Dr. Mus'ab ya ce, ba dai ka tashi ba. Sai da ya shiga motarsa ya tada ita sannan ya ce, sai ka duba lokaci ai ka gani. Daidai nan Hindu ta ƙarasa zagayowa ta shiga cikin motar. Dariya Dr. Mus'ab yayi ya maida idanunsa kan fuskar Hindu da ta yi saurin janye fuskar tata tana kallon wani ɓangaren cikin jin haushin ƙarin kallonsa. Haka ya ja motar suka tafi har suka ɗau hanya bai ce mata komai ba, tuƙinsa kawai yake yi. Ya wani ɗaure fuskarsa ta mau. Satar kallonsa ta ɗanyi ta gefen idanunta ta taɓe baki. A ranta ta ce, yau kuma muskilanci ne ya motsa maka kenan? To mu je a hakan don nima ba zan kula ka ba. Tana gama tunanin hakan ta mai da kanta gefen titi tana kallon mutanen da ke tafiya a gefen hanya. Bata ankara ba sai ji ta yi ya taka wani wawan birki har sai da ta firgita. Ke, dube ni nan. Abin da ya ce kenan fuskarsa babu walwala ko kaɗan a cikinta. Ƙin juyowa ta yi sai ma sake mai da fuskar ta waje ta yi. A matuƙar hasale ya finciko hannunta tare da saka hannuwansa ya juyo ta saitinsa. Da sauri ta fusge hannun nata tana hararsa cikin wani sabon haushinsa da take ji. Ji ta ya ce, me ya haɗa ki da Dr. Mus'ab na ga yana wani shishshige miki? Me yasa baki taka masa birki ba dan kin san cewa ke matar wani ce ko? Ni da kai wane ne ya fi cancanta da ya faɗa masan in kana ganin cewar zaka damu da hakan? Ta yi maganar a tsiwace tare da matsawa daga gare shi kwata-kwata. Wani takaici ya ji ya ƙara ƙume shi. Bai sake ce mata komai ba, ya tada motar suka ci gaba da tafiya, babu mai kula wani a cikinsu. A haka har suka iso hanyar kasuwa.
Sai lokacin ta ɗan dube shi ta gefen ido ta ce masa, "Ajiye na nan, zan shiga kasuwa siyayya." Tsaida motar yayi ba tare da ya dube ta ba, sai ma kallon agogon hannunsa da yayi ya ga ƙarfe 5:30. "Me za ki yi a cikin kasuwa?" Tambayar da ya mata kenan bayan ya juyo ya zuba mata idanunsa. Ƙin kallonsa ta yi kai tsaye kuma ta ce, "Zan haɗo kayan girki ne." Shiru ya yi bayan ya juya ya kalli mutanen da ke shiga cikin kasuwar, don maza ne kawai suka fi tsone masa idanu. Ji yayi ba zai iya barinta ta shiga cikin kasuwar ba. Katse shi ta yi da cewa, "Sauri fa nake yi, kaga zan yi girki, kuma gashi ko abubuwan girkin ban siyo ba, gashi lokaci na tafiya, kada fa baba ya ji shirin yayi yawa." Ta yi maganar tana mai hararsa a kaikaice. Ganin zai juyo su haɗa ido ne ya sa ta saurin ɗauke kanta a fuskarsa. "Rubuta min abubuwan da kike so a siyo mikin." Sosai take dubansa a cikin mamaki kamun ta ce, "Kamar yaya kenan?" Sai da ya juyo ya jefa mata wata harara sannan ya ce, "Kamar yadda kunnenki ya jiye miki, dan ba zan bar ki ki shiga wannan kasuwar ba yadda na ga tarin maza a cikinta." Sakin baki ta yi cikin mamaki take kallonsa. To kishi ne ya kawo wannan ko kuwa? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Gani ta yi ya miƙo mata memo da biro ba tare da ya ce komai ba. Karɓa ta yi ta rubuta masa jerin abin da ta san za ta buƙata sannan ta miƙa masa. Karɓa ya yi, yayin ƙura zai fita kenan ya ji ta ce, "Doctor, baka ji ba." Ɗan dakatawa ya yi tare da juyowa ya dube ta tare da yi mata alama da fuska na me kenan. "Dama cewa na yi don Allah ka taho min da ice cream." Taɓe leɓe ya yi tare da ƙara ware idanunsa a kanta. Sannan ya ce, "Na miki kama da wanda zaki ba wa sallahun aike ne daman?" Cikin magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Ah, me yayi saura? Ba gashi zaka je aiken nawa ba yanzu?" "Me kika ce?" Ya tambaye ta tare da ƙara tamke fuskarsa sosai yana kallon laɓɓanta. Ɗan muskutawa ta yi sannan ta ce, "Cewa na yi a dawo lafiya to." Tsaki ya ja ya fita, ta bi bayansa da harara ita ma. Wayarta da ke saman cinyoyinta ta ɗauka ta yi wani murmushi bayan ta tsaida idanunta akan lambar sa'a. A fili ta ce, "Allah sarki ƙawata, kwana biyu na daina jinki, ko amarcin ne har yanzu bai ƙare ba?" Ta yi maganar tana sakin 'yar siririyar dariya. Latsa lambar ta yi sai ta ji an ce mata wayar a kashe take. Ajiye wayar ta yi tare da ajiye kanta a gefen murfin motar. Ta ƙara gyara belt ɗin jikin motar da ke sarƙafe a tsagin ƙirjinta. Ta rufe idanunta. Mama Zainab kawai take tunawa. Ɗaukar wayar ta sake yi ta kira layin maman nata. Babu jimawa kuwa aka ɗaga. Mama Zainab ta yi sallama, sannan ita ma ta amsa. Ta ce, "Daman kira nai na ji kun isa lafiya?" Daga can ɓangaren Mama Zainab da suke tafiya a motar ta ce, "Tukunna dai, saura kaɗan mu sauka insha Allah. Amma kina ina ne ke yanzu? In ce ko baki fita ko ina ba, kina gida." Kafin ta ce wani abu sai ga Khalifa ya dawo hannunsa ɗauke da ledoji manya guda biyu. Bayan but ya saka su sannan ya dawo cikin motar ya yi mata ki. Daidai nan ta ce, "A'a mama, mun je asibiti ne ni da baba. Yanzu ma ya sa na taho gida ne na girka wani abu na kai musu asibitin. Kuma ma tare muka fito da doctor, shine yanzu muka zo kasuwa." Daga can Mama Zainab ta ce, "Yanzu kuna tare da Khalifa kenan?" Ta ce, "Eh mama." Sosai Mama Zainab take yarda da ɗiyar tata, amma a matsayinta na uwa da son ƙara tabbatarwa ya sa ta cewa, "Ba ni Khalifa ɗin." Mika masa wayar ta yi ba tare da kallon saitin nasa ba. "Mama ce ke son magana da kai." Abin da ta ce masa kenan ta ɗora masa wayar a ƙafafunsa. Tsaida motar ya yi bayan ya kara wayar a kunnensa ya ce, "Barka da maraice mama." Daga can mama ta ce, "Yauwa dai Khalifa, na san kuna tare da Hindi yanzu haka ko?" Ya ce, "Eh mama." Ta ce, "Yauwa, to kaga ni bana gida, na je Zaria gaisuwar kakana, don haka nake so ka saka idanunka sosai ka kula da Hindi don Allah. Duk wani abu da kaga za ta yi wanda bai kamata ba, ka hana ta. Na bar maka kulawarta a hannunka don Allah, ka ji ko Khalifa?" Cikin muryar tausayawa ya ce, "Allah ya ji kansa mama, kuma zan yi yadda kika ce ɗin. Kuma zan shigo gaisuwa insha Allah ni ma, tunda headache ta san gidan." A haka suka yi bankwana da Mama Zainab, ya ajiye mata wayar a jikinta, ya ci gaba da tuƙin motarsa ba tare da kallon ta ba ya ce, "Me ya hana ki faɗa min Baba Yawale na asibitin nan?" Ya yi mata maganar fuskarsa kicin kicin, sai da ta buɗe jakarta ta fito da wata alawa ta ɓare ta jefa ta a baki tana tsotsa, sannan ta ce, "Ni ma yanzu na san ba shi da lafiyar ai." Zuba mata idanunsa yayi yana mata kallon kada ki raina min hankali fa. Da har zai tanka sai kuma yayi kwafa kawai tare da ƙara gudun motar har suka isa cikin unguwar tasu. A zatanta sanda ta ga ya gama shigo da ledojin fita zai yi daga gidan nasu. To sai ma ta ga ya samu guri ya zauna akan kujera. Duk inda ta yi idanunsa na binta. Tun tana ɗari-ɗari da kallon nasa har ta daina ma. Zaune take kusa da ɗakinta tana yanka nama. Duk yana kallonta bai ce da ita komai ba. Ganin yayi ta haɗa itace ta ɗora tukunya tare da saka markaɗen da ta yi a cikin tukunyar.
Kankace me kamshi duk ya cika wa Khalifa hanci. Bai san ma lokacin da ya rufe idanunsa ba sakamakon yawunsa da ya ji ya wani tsinke masa babu shiri. Da sauri kuma ya dawo nutsuwarsa, ya ci gaba da latsa wayarsa kamar bai damu da ita ba. Amma a zahirin gaskiya sosai hankalinsa ke bin wani duk motsinta. Hindu kuwa ta lura da satar kallonta da yake yi sakamakon haɗa idanuwan da suka yi babu adadi. Hararsa ta yi a fakaice, jin zafin wutar da ya ishe ta, ya sa ta miƙewa da gangan ta cire after dress ɗin jikinta. Hakan ya bayyanar da dukkan surar da ke jikinta, saboda kayan da ke ciki ba wasu kaya ba ne na zo a gani. Gabansa ne ya ji yayi wani mummunar faɗuwa. Sam wannan karan bai san yana binta da kallo ba muraran rayar aini. Dan wayar tasa ma bai san ta zame daga hannunsa ba ta faɗi ƙasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Cikin raina ke na tantance, ki mun soyayya tun da mun yi dace.